الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 24 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 22 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 247 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin tarihin sahabi Sa'ad bin Rabi, ɗaya daga cikin sahabbai 'yan Madina, manya daga cikin jarumai sadaukai waɗanda suka sadaukar da addininsu, dukiyoyinsu, rayukansu domin gina addinin Allah. Wannan Sa'ad ɗan Rabe bawan Allah ne wanda tun a jahiliya Allah madaukin sarki mai baiwa, ya iya karatu kuma ya iya rubutu. Ya amfani da wannan ilimi da Allah madaukin sarki mai baiwa wajen taimaka ma addinin Allah. Ya kasance yana rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da duk annabi yake son ya rubuta mai. Ma'anan wannan, Sa'adu ɗan Rabe yana daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To bayan da malam ya mana bayani dangane da hakikanin sunan shi da kuma laƙabin shi, a yau sai ya ce zikirun na sha'atihi wa islamihi. Za a ambaci yadda Sa'adu ɗan Rabe ya taso tun yana matashi har ya zama dattijo, sannan a yi mana bayanin sanda ya musulunta. Da ya musulunta ya zama ci ma zaune ne, ko addinin musulunci ya kama yake gadan-gadan, yana yin addini da gaske, ko abin da ya sauwaka gare shi kada yake ɗauka yake yi. Kun ga ya zama wajibi ga al'umma su san dalilin da ya sa tukun Allah madaukin sarki ya halitta su. Allah bai halicce ka kawai ka zo ka tasa abinci da ci, ka tasa ruwa da sha, ka tasa gado da kwanciya, ka tasa titi da yawo, kai tafa gamniya da ɗarkaniyan kaiwa da komowa, kana watan gaririya a cikin gari. Allah madaukakin sarki bai yi ka don wannan ba. An gano wannan da kyau ko? To waɗannan sahabbai sun gazgata ma Allah abin da ya yi su domin shi. Sun tsaya sun yi aikin da ya kamata su yi a matsayinsu na bayan shi, saboda sun tsaya sun fahimci su suwaye su, sannan sun fahimci waye Allah. Abin da ya kamata a ce duk wani mai imani ya ƙoƙarin ya tsaya ya fahimta kenan. Shin kai waye kai? Ka san kanka tukuna, sannan ka san shin kai ne kai kanka ko koyin ka akai. Idan ya zama kai ne kai kanka, to yi abin da kake so. Amma in yin ka aka yi, to kamata ya yi in kai mai ɗa'a ne, kai ƙoƙari ka binciki wanda ya yi ka, wasu hikimomi yake da su wajen yin ka. Ko kawai ya yi ka ba wata fa'ida, ba wani amfani, ha kawai ka riƙa watan gaririya a cikin gari ne. Sabon manzon Allah Sun gazgata ma Allah cewa su bayan shi ne, sannan za su bauta mai kamar yadda yake so kuma ya yarda da shi. A cikin tarihin wannan sahabi Sa'adu ɗan Rabe, wannan zai gazgatu mana ƙarara a fili. Kun gano wannan? Kowa akwai ɓangaren da zai ma addinin Allah gudunmawa da irin ƙoƙarin da zai yi wajen gina wannan addini. Ibada wannan ala haddin sawa, daidai ne, kowa zai iri ɗaya da na kowa. Amma akwai gudunmawan da ni zan iya ma addini a level, a matsayi, a damar da Allah maɗaukin sarki ya sa ni. A matsayinka na ɗalibi a polytechnic ko a Amir, ko ka zo ABU ko FCE, ko ka zo aviation, ko ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu na garin nan, to ka sani zuwanka waɗannan makarantu ba fa ka zo ne kawai ka miƙe kafa ka ɗibi shagali na rayuwar duniya da kake so ba. Allah zai tambaye ka sanda ka zauna shekara 1 ko shekaru 2 ko shekaru 4 a wannan wurin, me kai wajen ci gaban addinin musulunci? Allah sai Allah ya tambaye ka. Ko kawai ka zo daga hostel zuwa aji, daga masallaci zuwa ɗaki zuwa hostel, iyakan abin da kai kenan, to sunan wannan al'ibada. Me kai wajen ba addinin Allah gudunmawa? Na zaman ka mutumin kirki mai kyawawan ɗabi'u, na kiran wasu su zama irin ka, na kiran waɗanda ba musulmi ba su rungumi addinin musulunci da sauran abubuwa da dama wanda ya zama wajibi ka tsaya ka lura da su a matsayinka na bawan Allah da Allah zai tambaye ka dangane da ɗungurungum ɗin rayuwanka. Ka tsaya kai nazarin wannan, kai lissafi, Allah zai tambaye ka, domin ni'ima ce ma wanda bai mawaninka ba. Akwai da yawa daga cikin mutane da suke son dama Allah maɗaukin sarki su ma ya ba su dama samu kansu a yadda ka samu kanka a irin waɗannan makarantu, ba su samu ba. To ni'ima ne ka sani, Allah yana cewa summa latus'alunna yawma izin anin na'im. A matsayinka na bakaniki, a matsayinka na kafinta, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, a matsayinka na baduku, a matsayinka na mutumin da ke wasu sana'o'i daban-daban, shin wani irin gina addinin Allah ne ka yi a wannan daman da Allah madaukin sarki ya baka? Allah zai tambaye ka. Allah bai halicce ka cin abinci ko sa sutura ba. Allah bai halicce ka domin neman kuɗi ba. Ya gaya maka wannan ƙarara, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ya halicci ɗan adam da mutum da aljani ne don su bauta mai kawai. Ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban nufi wani arziki a wajensu ba, ban nufi su samu man wani abu ba. Sai ce inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. In kana neman arziki, wala ka riƙe addinin Allah, za ka gan shi fulu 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 yana zuwa. Yi ma Allah nashi, zai maka naka. An gane wannan da kyau ko? Yasa ku dage, ku yi da gaske, ku yi kaman kuna yi. Wanda yake da sanyin jiki, ku ce in ba ka yi ba nuri, sai ka yi mai allura, ka riƙe hannun shi, ka jawo shi a tafi tare. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce zikirun nasha'atihi wa islamihi, ambatan yadda Sa'adu ɗan Rabi ya taso da kuma sanda ya musulunta. Ni kullum na karanta irin wannan wajen mamakin mu nake yi. Kullum takaman mu mu musulmi ne uwa da uba. Haka su waɗannan sai a ce ambatan sanda suka musulunta, sun shigo addinin daga baya, amma irin yadda suka yi ma addini hidima sama da waɗanda suke takama da cika baki da homar cewa su 'yan gado ne a cikin addinin. Banda dagula addini, ba abin da waɗannan 'yan gadon suka yi ma addinin. Haka ba san darajar shi ba, ba san kiman shi ba. Isa ya zama wajibi jama'a mu yi ƙoƙari mu kula, mu tsare, mu yi kamar muna yi da gaske, mu tsare sallah akan lokaci, mu tsare samun jam'i cikakke, mu tsare kaza, mu tsare kaza. Wannan yana daga cikin matakan da za ka iya bi wajen gyara wasu al'amuran naka. Amma ga za a ce sun shigo addini daga baya. An gane? Shi yasa wata rana wani bawan Allah ya musulunta ne, kullum abokan shi sai su riƙa mai shegantaka, to kai da ka tuba, abin na damun shi.
Wannan kalma ne na 'yan bida'a, kalma ne na munafukai, makiya addini suke gaya musulmin arziki. Shi fa wannan da ya musulunta aƙalla ya kai shekara 30 fa a musulunci ba, amma cin da yana tare da jahilai ƙidahumai wanda ba san Allah ba, sai su riƙa gwaba mai. To shine ran nan sai kawo kuka wajena tare da su su biyun da ke damun shi a haka. To shine sai na bashi abin da zai riƙa gaya masu. Kun gano wannan? Na ce duk ran da suka ce maka tuba, sai ka ce Sayyidina Abubakar tuba yayi, Sayyidina Umar tuba yayi, Usman tuba yayi, Ali tuba yayi. Haka ne ko ba tubabbu ba ne? Tuba sai ce kaga kai ma tuba kai. Shi kuma ka tambaye shi yaushe baban shi ya shiga addinin. Kun gano wannan? Yaushe kai da ka ce ba tuba kai ba, za ka iya gaya min kakanka na huɗu wanda ba tuba yayi ba a ƙasan Hausa? Kakanka na huɗu. Kadda ya matsa bincike, ƙarshen ta a samu tsoho da matan shi yake zuwa da kuttun giyan shi gona. Mun gano wannan da kyau ko? Kana gaya mutane tuba kai, kana gaya mutane wannan. Duk sahabban manzan Allah tuba suka yi hannun manzan Allah ya. Kuma wannan suna ƙara mai ƙwarin gwiwan tabbata ne a cikin addini, koko suna ƙara sa mai rauni na zaman shi a cikin addini? Rauni suke sa mashi. Wannan ba daidai ba ne. Da wanda ya musulunta shekara 100 da wanda ya zo musulunta yanzu da ɗaya ne a wajen Allah. Sai dai kawai wannan ya yi aiki da yawa, shi kuma wannan yanzu zai fara. Amma kuma ka sani fa, aslamta ala ma aslafta alaihi min khairin. Ya musulunta ne a ƙarƙashin duk abin da ya gabatar a baya na alkhairi, zai shigo da ladansu. An gano wannan? Zai shigo da ladansu. Idan ya zama addinin da yake a baya tsakanin shi da Allah yake, ya ɗauka wannan addini ne na gaskiya, sai yanzu ne ya gane abin da yake ba addini ne na gaskiya ba, ya shigo addinin musulunci, to irinsu Allah ya ce yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Za ka yi mamaki, ai a cikin jeren giyan abin da Allah ya kawo hadda shirka, su ne kafirin da ya musulunta. Walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, me kenan? Ba shirka ba? Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba ta'addanci ba? Wala yaznun, ba iskanci ba? Wa man yaf'al zalika, sai ce me? Yalka athama, zai haɗu da wani irin katafaren zunubi ko? Wa yakhlud fihi muhan, sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Illa man taba, sai wanda ya tuba. Mun gano wannan da kyau ko? Ashe Qur'ani yana yaban wanda suka yi mai tubabbu. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat. Duk wani mummuna abin da ya aba in tsakanin shi da Allah yake yi, bai san babu kyau ba ya riƙa yi, yanzu ya gane sai ya tuba, to Allah zai markaɗa wannan tsiyatakun ya zama ladan. To kaga kai da kare a cikin addinin sai kai da gaske, ƙarshen ta ya shigo da buhunan da suka fi naka yawa. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wule da Sa'ad bin Rabe ala ardi Yathrib wa tara'ara ala suhuliha. Mala ya ce an haifi Sa'ad ɗan Rabe, sannan ya taso a tsakiyan garin Madina. Suhulaha shine farfajiyanta, wa wadiniha ko wa wadiyaniha da kuma kwazazzabanta. Ma'ana ɗan Madina ne ciki da waje, ya san daji da gari, ya san dutse da kwazazzabo, ya san ko ina da ina. Wa ma an ishtadda Sa'adun Wa talaba auduhu hatta akhadha yatadarrabu ala rukubil khayli. Sa'ad na tasowa ya fara ƙwari, ƙwanjin shi ya fara girma. To a lokacin sai ya fara koyo da ƙoƙarin gogewa ala rukubil khayli, wajen iya hawa doki. Mun gane? Hawa doki ba sai ka koya. Mun gane? Dan yana ganin hawa doki ya fi hawa mai, ya fi mashin wahala ko? Ko bai fi ba? Da koyan doki da koyan mashin, wanne fi wahala? Na? Koyan doki. Saboda shi mashin ba bai da wata wahala ba, musamman irin wannan mashin na zamani da kawai za ka hau ne kamar ɗakai ta gudu a gari. Amma doki sai ka iya, in baka iya ba ka da kai zai, ko ba zai kashe ka ba. To kuma ba koyan doki yake na hawan sallah ba, koyan doki suke na jihadi. Saboda yanzu wanda suke wannan hawan sallah, idan za a je jihadi ba za su iya ba. Ko za su iya? Ba su iya ba. Waɗanda za a ga kaman ƙila za su ɗan iya, su ma sai an ƙara koya masu, ne wanda suke folo. Shine suna riƙe wani abu suna kai duka da shi haka. Amma wanda yake sukuwa da doki ba zai iya jihadi a kan shi ba. Za ka yi mamaki mutum yana sara da takobi, yana kariya da garkuwa, kuma yana gudu. Wanda bai iya ba zai yi wannan abun? Ya su kilin zamun fa. Kuma ba ɗaura jikin shi akan dokin ba, kuma bai faɗo ba. Jama'a, da wannan kaɗai fa din mai hankali zai gano ƙoƙari da himma da sabon annabi suka yi fa. Mashi ne a hannun shi yana kai suka da shi, ana kawo mai suka yana kaucewa, yana kara sara da mai da garkuwa, amma kuma fa gudun tsiya yake akan dokin. Yanzu wannan harkan kawai za ka iya ne an jima an ce za a tafi jihadi, ga doki ka ce a baka ɗaya ka hau. To ko jaki ne ka hau shi, eh, jaki wannan ka hau, ba zai hau ba. Ina ganin jihadi irin wannan ko a kan roba roba za a yi, ba za ka iya ba. A ce roba roba kana gudu da shi kuma kana me, kana kara sara, kana kai suka, zai yiwu? Ba zai ma tafi ba, tunda kana daina matsa zai tsaya. Inda za ku gane ƙoƙarin da sahabban nan suka yi kenan. Zan ga yaro na ta wani zullu a kan mashin ko dan ya ga shi kaɗai ne a wurin. Amma da Allah madaukin sarki ya sa a lokacin da ake jihadi ne ko ba abin da zai iya yi. Wannan guje-gujen iskan da yake yi yana yi ne kawai dan bai san me yake yi ba. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Yasa ya zama dole ku riƙa bincike kuma ku riƙa yaba masahabbai abin arzikin da suka yi. Allah ga suka wannan wahala. A guje za a zo a haɗa karo doki da doki bai yana kai sara, yana yi doki sama da shi ya fyaɗa shi da ƙasa, ya tsalle koma kan shi. Suna kare addinin Allah. Wasu waɗanda ba su da dawakin haka da masu dawaki suke bin su da gudu da raƙuma suke bangaje su, amma su mulmula wanda bai karye bai yunƙure ya tashi a haka zai ta ƙoƙari. Himman shi da ƙwazon shi shine tabbatar da addinin Allah ne a sama. Haka suke wannan aikin har addinin ya karbu. To amma kai yanzu ka zo ka samu garaɓasa, ka samu ɓurusu, kawai shikenan ka ɗauka ba wani wahala aka yi wajen aka zo maka da addinin nan ba. To ko da ko wani ke tuka mashin ɗin, wani yana me, kai kana baya, za ka yi wani abun ne? Jama'a, ka da kusan mutanen ba ƙaramin aiki suka yi ba. Tun suna ƙanana suke koyon wannan, suke ƙwarewa, suke waye, suke waye, su koyi mashi, su koyi takobi, su koyi riƙe garkuwa, su koyi harba kibiya, su koyi duka da sanda, sannan su koyi kokawa. Na gaya mu gaskiya, dole duk wanda ka jance mai jarumi ya iya wannan. Saboda idan makaman suka ƙare ko amfani da su ba zai yiwu ba da sun faɗi, to za a koma damban bala'i ne. Ƙato na duka, ana dukan shi. Idan ƙarfi ya ƙare na kai duka, sai a koma mai kokawa. Mun gane? Saboda kokawa yanzu ƙoƙari ake ka kayar ka taki kamar ɗauya. An gane? Wallahi haka suka yi. Sannan dole ka iya gudun bala'i yanda in ka bi ko an bi ka, gudu a sahara, gudu wajen iya hawa dutse da abu, duk sahabban nan sun yi wannan training din. Wannan da yawa daga cikin sojoji na yau, idan aka bar su aka ce su wannan training, Allah wasu ba za su iya yi ba. An gane? To sahabbai duk abin da ake neman a yi, wallahi jama'a sun yi. Allah ya ƙara masu yarda, Allah kuma ya saka masu da alkhairi. Shi yasa kuke jin idan wani ya miƙe yana faɗin maganganun ɓatanci game da su, sai ga bakinmu bai iya yin shiru, sai mun maida mai da martani, don bai san menene suka yi ba. Yana zaune ne kawai, bai san me yake ba, sha-sha-sha. An gane? Yanzu ɗazu ina tattauna da wani yana North Cyprus ne, yake gaya man duk garin a North Cyprus ɗin duk musulmi ne, amma ya ce waɗanda suke sallah ba su kai 5% ba. Ya ce in sallan ma ga yadda ake yin ta za ka yi mamaki. Ya ce kai turawa dai kawai, kuma sun ganka a titi Allah Allah suke, musamman sun ga kai baki ne, sambe ka anta muslim, are you a Muslim? In ga ce isa ce alhamdulillah masha Allah. Suna jin daɗi su ga kai ka zo daga wata ƙasa kuma kai musulmi ne. Amma za a kira sallah ba za a je sallah ba. Mun gane? In ka tambaye sai ce ya gaji kaza kaza, ce to a gida suke, ce shi ma bai sani ba. Na ce to ana wa'azi ne cewa ai komi sai da takarda, komi sai da gwamnati. Shugaban ƙasan fa ya ce musulmi ne, ya ce ai tsibiri ne, ce mun san tsibiri ne, yasa ma ke cewa tsibirin Cyprus. Ai ya ce Cyprus ɗin biyu ne, akwai ɗaya wanda tana ƙarƙashin Turkey ne, ɗaya kuma na ƙarƙashin Greek ne. Da saurancan su ne Kiristoci, waɗannan musulmi. Hatta kabarrukan su Barnabas ai duk suna wannan Cyprus North ne inda musulmin suke duka. To an waye gari wanda suke wajen jiyan da suka koma, sai dai kawai su riƙa nuna maka ai ga kufan masu addini, ga kufan masu addini, ga kufan masu addini. To ma haka muke son mu koma? Eh, kawai sai dai mu karanta su wani masu addini sun yi ƙoƙari iri kaza, sun yi himma iri kaza. Mu ina namu yake? Allah madaukin sarki ya kyauta. To shine sai mala ya ce ya koyi hawa doki wasti imalin rumhi. Ka san yana daga cikin koyon jihadi, in ga iya wannan ko dole sai ka je ka koyi kuma iyo a ruwa, dole ne. Saboda arna za su iya biyo ku da gudu ku fada ruwa in baka iya ba fa. Kuma dole sai ka koyi daɗewa a cikin ruwa ba numfashi. Sannan ka bi ka da gudu ka fada ruwa, za ka tafi kana iyo ne ka tafi gaba, ko za ka tsaya wannan gaban ne. Sau don ka tafi tsakiya to za su harbe ka da kibiya ko da mashi. Sai an koya maka inda ake zuwa a ɓoye har su ƙare su tafi, sannan ku tafi. In baka iya ba fa. Sannan sai ka iya durowa daga waje mai nisa, ka san yadda ake durowa, dan in baka iya durowa ba kana da ran baka sa ba sai ka karye. Kaga daga san wannan. Shi yasa duk wanda ko daga ɗan kan can ne fa wanda suke gangancin durowa, in ka duro ba daidai ba ko za ka sha mamaki. Saboda a jikin ɗan adam ba wata gaba da aka sa kusa aka kafa ta, babu fa. Ɗan adam gaba ɗaya joni ne, ko ba joni ba ne?
Ba inda aka kafa. Duk joint ɗin da nake gani ba kafa su aka yi ba. Suna suke iya juyawa. Za su ga hankali. To duk sai sun koya, an koya masu yadda ake yi, shine ba suke fita suke wannan aikin. Kai yanzu ba abin da ka iya sai ci da sha, kuma ka jana zagin sahabbai ka ce ba komi. Ka mutu a wannan zan ga yadda za ka samu rahama idan Allah ya ga dama ya yafe maka. Wasti imalin rumhi, da kuma iya amfani da me? Mashi. Mashi ko da sanda aka yi shi yana da nauyi ai. Sannan ƙarshen shi dole a yi shi da me? Da ƙarfe. Ya za ka yi amfani da shi dogo ka soka, kuma ka iya in ya shiga jiki ya makale jikin ƙashi, ya za ka iya zare shi? In ba sokawa ba ne za ka yi jifa da shi, ya za ka yi jifa da shi? Sai an koya maka. Istimalar roma, amfani da kibiya a yi mashi. Wannan mashin fa shi ne Turawa yau suka koya suka yi missiles ɗinsu da shi. To wannan missile da ake harba, kalli kan shi, za ga yayi kama da me? Yayi kama da mashi, yayi kama da kibiya. Mun gano wannan? Ita kibiya abin da aka kwaikwaya aka ita ce bindiga. In ka kalli bullet za ga yayi kama da me? Ya kama da kibiya. Shi sa waɗannan abubuwan dole ne ku tsaya ku kalli sabai, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Idan mai ta'addu'a Allah ya ƙara yadda da su. To shine sai mala yake cewa wasahami, kuma so koyi aiki da me? Kibiya. Jama'a, ba fa harba kibiyan ba, iya zaro wata daga harba ka iya sa kuma ka iya harbawa, shi ma fa wani aikin ne. In ba haka ba, kana harba ɗaya, kafin ka zaro na biyu ka sa ka harba, an samu me? An samu matsala, wani ya banke ka. Kuma ka ɗauka akan far wasu akan dawaki suke. Duk wannan wani abu ne wanda suka yi na bajinta, na ƙoƙari. Kuma yana wannan aiki fi sai da tsiyor, wajen ƙoƙarin farautan tsuntsaye almuhallaka wa fiktinasi alhayawanatil bariya. Yana harbo tsuntsaye. Yanzu misali zai sa kwari da baka, shirwa na tafiya ko hasbiya ko hanka, a ya sunan wannan, balbela, ya sa kibiya harbe ta. Yanzu wanda ya iya harba tsuntsu yana tafiya a sama da kibiya, zai iya harba mutum yana tafiya a ƙasa? Eh, to kun ga da abin da yanzu inda tantabara za ta yi sama ko zai taɓa kuri da baka ne ya harbo ta. Yanzu yaranmu ko gwafa ba su iya harba ba, sai dai su riga harban gilashin mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa duk yaron da gan shi yana amfani da gwafa, kamar make shi ga shi daga katsa ta, ba wani amfani wannan abin da yake yi. Domin ka bar shi da ita, ba abin da zai haifar illa ya tada hankalin mutane, sannan ya saka iyayen cikin me? Cikin musiba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Da shine sai mala ya ce da kuma ƙoƙarin farautan dabbobi wanda suke na ƙasa, ya je daji yana harban gada da sauran dabbobi su fita da gudu, suna gudu suna, amma kuma zai sa kuri da baka ya harba kuma ya samu. Wannan ya nuna cewa waɗannan ba ƙananan aiki suka yi ba. Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda. Mala ya ce amana Sa'ad bin Rabi bil Islami wa bi da'awatin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'ad ɗan Rabi ya yi imani da musulunci da kuma da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qad arada Allah li Sa'ad bin Rabi alkhaira. Allah madaukin sarki ya nufi alkhairi ga Sa'ad ɗan Rabi hina sami'a min sadiqihi wa rafiqi sabahu, yayin da ya ji daga abokin shi wanda suka taso suka yarinta tare a menene Ubadatu bin Samit, Ubadatu bin Samit, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa an da'awatihi. A wajen shi ya fara jin labarin annabi kuma ya ji labarin da'awar annabi ila dinil haqqi, Ya ji cewa annabi yana kira zuwa ga addinin gaskiya, wa annahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila ibadihi, kuma ya cewa annabi shine ɗan saƙon Allah zuwa ga bayan shi, liyukhrijuhum min adh-dhulumati, domin ya fitar da su min adh-dhulumatil kufri, daga dubban kafirci, ila nuril Islami, zuwa ga haske na musulunci, wa min ibadatil asnami, kuma ya fidda su daga bautan gumaka, ila ibadatillahi wahada, zuwa ga bautan Allah shi ɗaya. Wa kharaja Sa'ad bin Rabi ma qaumihi min al-ansar. Nan da ya ji wannan da'awa, ya je kwaso jama'an shi gaba ɗaya, Ansarawa, likai yubayi'u Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, don su zo su yi ma annabi mubaya'a. Wa as'aduhumullahu, kuma dan Allah ya masa arziki. Waltaqaw bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka suka zo suka haɗu da annabi. Wa kanat bai'atul Aqaba, kuma a lokacin aka yi bai'atul Aqaba tare da su. Kun gano wannan? Tun musuluncin farko na Madina da shi aka fara. Mun gane? Babban mutum kenan. Fa aqbalu ilaihi wastama'u, suka matso suka samu annabi suka ji bayanai. Fa haddathahum, annabi ya masa hadisi. Fa amanu bima qala, suka yi imani da duk abin da annabi ya faɗa. Wa qara alaihimul qur'an, annabi ya karanta masa alqur'ani. Fa khasha'u, zuciyansu ta raurawa ta cika da imani. Wa akhbarahum, ya ba su labari, bi nubuwatihi, da annabtan shi. Fa saddaquhu, suka gazgata shi. Wa da'ahum ila shar'ihi, ya kira su zuwa ga shari'an da ya zo da ita, alhaq, shari'ar gaskiya. Fastajabu, nan take suka yi cappa suka karɓa. Wa baya ohu jami'an, su duka suka yi manzan Allah mubaya'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane? Wa aslama Sa'ad bin Rabi munzu zalikal waqt, tun daga wancan lokaci Sa'ad ɗan Rabi ya musulunta. Wa baya a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yi ma annabi mubaya'a. Wa nataqa bi kalimati tauhidi, ya furta kalman nan na tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, kuna cikin hadari fa. Ana kiran sunan manzo Allah sai ga kowa bakin shi gum, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shi haka ya zama mugun marowaci, duk sanda a kira sunan manzon Allah kai shiru, ba kai mai ba kai mai salati ba, babu kyau. An kira sunan manzon Allah, dole kai mai salati. Annabi ya ce duk mutumin da a kira sunana bai man salati ba, Allah ya kifa fuskan shi a wuta. Yanzu akwai wanda yake son ya shiga wuta, ballantana ma a wuta a kifa fuskan shi? Akwai wanda yake fatan wannan? Allah ka raba mu da ganin inda wuta take. Mala ya ce wa fil aqabati saniya, a bai'atul Aqaba as-saniya, kana Sa'ad ibn Rabi ahadun naqaba. Sa'ad dan Rabi yana ɗaya daga cikin manyan sanatocinsu alisna ashar, su 12 da annabi ya ware. Wa fi hazal yawm baya'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wannan rana annabi ya mubaya'a da su ala an yamna'uhu, cewa za su tsayi wajen kare shi, bima yamna'una bihi nisa'ahum, da abin da suke kare matansu, wa auladahum, da ‘'ya'yayensu. Fa baya oho, nan suka yi mai mubaya'a. Kun gano wannan? So sabon manzo Allah jarumai ne, ba su ganin kora su tsere. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ina in sabon manzan Allah ne, billahi lazi da mai gida za su tafi. An gane? Bayan da za a ce ta ai sun yi ƙoƙari, kaga an kashe da yawa, kaji mashirmanta. Ya za ku yadda ku mutu ku bar mai gida a baro? An taba haka? Tsayawa za ku yi sai kun tafi da shi.
Sabon annabi lokacin da yaƙi ya samu matsala a Uhud, zama suke suka kare manzan Allah, ba abin da yake zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma annabi ya hadisi ya ce kufful ani, in an kama mutum a je a anso shi. Akwai wani hadisin ko babu? Shi yasa duk lokacin da aka kama wani naku sai ku je ku anso shi. Haka ake yi. Ina fatan mun gane. Balantana zuwa kama mujaddadi sukutun. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma mujaddadi yanzu aka yana hannun ɗagutu fa. Allah ya kyauta. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Lokacin da aka kama mala haka suke ta wannan hayaniyan, ana ta kaza. Dama mu ba mu ce za mu yi rigima ba. Mu dama ba san mu da fitina ba, mu ba san mu da tashin hankali ba, mu ba mu taɓa cika baki ba, mu ba mu taɓa alfahari ba, ko mun taɓa yi, ko mu zaluntar mu aka yi, ake kaza ake kaza. Amma kwatsam kufa karawa aka yi, kun ce ku kaza ne, an buga kafa, an buga kafa, sai gashi wajen gudu ba a kai su ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madauke sarki ya sa mu dace. Shi yasa muna ba hukumar wasanni na Najeriya shawara, duk lokacin da za a je Olympic akwai guje-guje da za a yi, to sai ko masu baƙaƙen kaya a samu masu gudun nan wanda suka fi zomo gudu don su je su wuce mutanen Kenya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ka ji mutum ya ce wallahi za mu har liman can cikin 'yan tsere na can gaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ya sa jama'a daina alfahari. Alfahari babu kyau. Shi za don da alfahari sai Allah madaukakin sarki ya jarabce shi. Allah ka kare mu daga jarrabawa. To shine sai yake cewa wa fi hazal yawm qala lahum rasulur rahama. A wannan rana ne annabi ya ce masu ana minkum wa antum minni, ana minkum wa antum minni, ni naku ne, ku nawa ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wasaliman man salamtum, zan zauna lafiya da duk wanda kuka shirya zaman lafiya da shi. Ma'ana zan kulla yarjejeniyar zaman lafiya ga duk wanda kuka yarjejeniyar mai zaman lafiya da shi. Wa baya a hunna qaba alisna ashara an qaumihim, waɗannan 12n su ne suka mubaya'a a madadin mutanensu. Kun gano wannan? Su suka mubaya a madadin sauran jama'ansu. Haka yake wakilci ake yi. In ka ce kowa sai ya zo yi wani abu, ai ba kowa zai iya wannan abun ba, sai kai ka wakilci jama'a wajen yi. An gane wannan da kyau ko? To su kuma waɗanda suka wakilci jama'a wajen wannan su za zama jagorori su kuma. Shi yasa a cikin mutanen Madina wannan mutum 12n to su ne manya daga cikin manyan Madina. To Sa'ad ɗan Rabe yana daga cikinsu. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Wa aslama Sa'ad ibn Rabe wa asbaha insanan jadidan. Sa'ad ɗan Rabe ya musulunta ya zama sabon mutum. Fa'amana bil wahid al ahad, ya yi imani da Allah shi ɗaya tilo. Wa asbaha jundu diyan, ya zama cikakken soja fi jaishil muslimina, cikin sojojin kundumbala. Yarfa'u rayatul haqqi, yana ɗaga tutan musulunci. Wa yanshiru dinallahi alal ardi, kuma yana aikin yada addinin Allah a bayan ƙasa. Walamma ja'ar gazwatu badarin, yayin da aka zo yaƙin Badar, kana Sa'ad ibn Rabi ahad fursani hal abtal, ya zama daga cikin manya-manyan jarumai sadaukai waɗanda suka yi bajinta, suka yi ƙoƙari da gaske. Warjali hal aqawiya, kuma yana daga cikin manya-manyan mazajen Badar wanda suka yi ƙoƙarin gaske. Wa waqafa ma'a Sa'ad ibn Mu'az, haka ya tsaya tare da Sa'ad ɗan Mu'az a ala babil arish, a ƙofan tantin manzon Allah, lihirasati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda kariyan annabi.
Su ne hurrasun manzan Allah kenan. An gane wannan? Amma a ce hurras ku gudu. Mun gane wannan? A to me amfanin tsaron? Kenan babu wani amfani a zo da kartin banza, ƙauyawan iska, ku zo kuna takura mutane a bakin hanya, kuna hana wucewa. Shi sa daga yau ko da an ɗage masu doka, ko wani yanayi ya kai wani ɗan shi'a zo ya ce kakka bi nan, ka ci kauce ga mota, ɗan iska tsinanne. Ba nan ko gabar mai gida ka kai shi bariki ba, duk moran da ake ya iya. Mun gano wannan da kyau ko? Ka zazzage su, kar ka bar wani ɗan shi'a maka rashin kunya. Dan me kuka bar Zakzaky a hannun mutane? Dan me? Dan me kuka bari aka kama shi? Akwai wani ɗan shi'a da ya isa ya gaya mutane magana ya maka wani barazana? Kar ɗan shi'an da ya ƙara maka barazanan komi, gara karo da ɗan daudu da su. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Gara shi, ba ɗan shi'an da zai ƙara ma wani rashin kunya ya bar shi. Mun gane? Duk abin da suke maku kurama, ba wani abin da zai faru, babu shi. Saboda su azzalumai ne macuta, azzalumai macuta. Kowa ya san me suke yi. Su zama su ne 'yan tsiraru 'yan kaɗan a cikin al'umma, saboda rashin kunya su hana mutane zaman lafiya. Haka ake yi? Ku takura mutane, ku ne 'yan kaɗan cikin society. Jama'a, suna wani abin ko ba sa yi? Don menene kuke barin su? Sai kun jira hukuma taimako? Su sun kawo ma hukumar ne? Ai kawai in ta kunu ta alamuna fa innahum ya alamuna. In sun maku ko ku yi masa ai ragas. In aka yi ragas, in an je wajen hukuma ta ƙarasa su. Amma ba yanda za a ɗan shi'a ya zo kawai ya maka rashin kunya, ya zagi sahabbai, wai a rabu da shi. In zai zage, je shige ɗaki ya shi kaɗai. Amma in ya shigo ya zagi sahabi, to sahabi ya fi ubanka so miliyan 1. Ka ko in dai kai ba tsinanne ne, bakin uwa ta kama ka, ba wanda ya isa ya zo zagi ubanka a zauna lafiya. Ko zai yiwu? In dai kai ba tsinanne ba ne, ai duk yanda za ka yi ƙoƙari ko da wasa za ka ɗan rama wani abu. An gano wannan da kyau ko? Ko da ko za a yi ƙulun ƙulun ƙulu fita da kai ne. Amma bayan da za a zo ana zagin sahabbai kawai, arnan banza su zo suna zagin sahabban annabi kawai, shi kenan sai a ja baki a masu shiru. Za a gaya masu wani na farko, kakka ƙara. In ga ƙara, za mu maka jini da majina. In yana ganin kamar wasa ne ya ƙara, to sai a samu zarata sai mai kafurun duka, ya bugu yadda ko an mai tuwon ƙasa sai wata 6 yana jinya, ya jigata. Kafirin banza, kafirin wofi. Gobe a ƙara zagin sabon manzan Allah. In za ku ji da mutu'anku, ku ji da mutu'anku, amma ba darajar sabon manzan Allah ba. Bayan da za a yi su riƙa zuwa gari suna cewa wai jinin wane ya halatta, jinin wane ya halatta. Su suka koya ma 'yan Boko Haram wannan ta'addancin. Tsakaninku da Allah, ba ku taba jin 'yan Shi'a sun ce jinin wane ya halatta ba? Ko ba ku taba ji ba? Kun sa akwai lokacin da suka taba ma wannan rashin kunya a unguwan nan. Kun tuna? Sun taba zuwa unguwan nan, wai sun zo kashe ni. 'Yan shi'a unguwan, 'yan Shi'a daga gelle su suka zo, da suka gama wannan hayaniyan banzan ba su ganni ba suka tafi. Ina ba ku labarin kusan shekara 25 ne da suka gabata. An gane? A lokacin ɗalibai na suka riƙa bin 'yan Shi'a unguwan nan ana karanta musu wannan karatun da nake muku yanzu. Za a yi sallama da ɗan Shi'a ce zo, wato ku ne kuka turo a zuwa malamin rashin kunya ko? Ku ne ko? Ai wallahi ba ce na da hannunka. Cin da waɗancan sun gudu, to yanzu ka ba su labari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi malam sai an bar shi kwanci. A je a yi sallama da wani ya zo, shi ma sai an karanta mai ya ji tsaf, shi ma bar shi kwanci. A je a sallama da wancan, a karanta mai sai ya ji, shi ma bar shi kwance. Duka ɗaya daga ciki ne kawai ya gudu, aka yi ta neman shi. Da aka yi mako guda ana neman shi, sannan na ji labarin gafa abin da yake, wallah ba ma san suna yi ba. Na kira su na ce a ɗaga kafa haka nan. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Shi kaɗai ne wallah ba same shi ba, amma sun je gidan, sun je, sun je. Da yake shi ma wajen gudu ko zomo bai kai shi ba. Amma kawai malam duk unguwan nan mu ne fa yan Shi'a da basu ƙwaya 5 ko 10 ba, kawai sai su addabi mutane. An taba haka? Kuma duk inda suke ba haka suke ba.
Ko ba ka suke ba? Kawai shi kenan sai su yi zuga. Ko ba ku iya zuga ba? Eh, ba ku iya zuga ba? In an buge kuna jin zafi? In kun daka ana jin zafi? In sun buge ku, ku dake su. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wani dalili. Yau in ka zagi Zakzaki ko Khomeini, suna jin zafi ko ba su ji? Dan me suke zagin sabon manzan Allah? Dan me? Dan me suke zagin sabon manzan Allah? Mun gano wannan da kyau ku? Na rantse maka da Allah, ko fatan dokin sahabi ya fi irin Zakzaki miliyan 1. Ko fatan dokin. Ina gaya ma gaskiya, kashin dokin sahabi da aka je jihadi da shi ya fi darajar 'yan shi'an duniya duka. Amma kawai waɗannan fitsararru zo suna zagin waɗannan bayan Allah. Ku dai kun ji ƙoƙarin da sabon nan suka yi. Yanzu dukkanin muna ko wanda zai iya irin abin da sabon nan suka yi? Amma kawai shi kenan sai wani mai baƙaƙƙin kaya kawai sai zo ya zo Zariya an mai ƙarya, kawai sai zo ya kama zagin sabon manzon Allah. An gane? Shi yasa na ba da shawara in Zakzaki ya dawo, duk ɗan shiyan da ke Zariya in ya zo gaishe shi ya tsine mai albarka. An gane wannan da kyau ko? Saboda su ne suka gudu suka bar shi a hannun sojoji iyalan Buratai. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Ai ba mu daina faɗin wannan ba. Yasa abin da Buratai yi ma sabon manzo Allah, Allah ya saka mai da alheri, da shi da duk masu yi mai rakiya. Ai su ma sun yi ƙoƙari. Allah ya sa mu dace. To shine sai Mala ya ce waltaqal jaishani, rundunar musulmi da na arna a Badar suka haɗu, waqtatalan nasu qitalan shadida, mutane suka yaƙi mai tsanani. Waraha Sa'adun yuqatilu qitalal abtali, Sa'ad a wannan rana yaƙi ya riƙe irin na manya-manyan jarumai, ba jarumai na wasa ba, abtal, manyan jarumai. Wa fi yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhud, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce, man ya atini bi khabar Sa'ad ibn Rabi', waye cikin ku zai je zo man da labarin Sa'ad dan Rabi'u ne? Sa'ad nawa, Sa'ad na manzan Allah. Faqama Ubay ibn Ka'ab, sai Ubay dan Ka'ab ya zambar ya miƙe, wa akhadha yatufu bainal qatla, ya riƙa yawo tsakanin waɗanda aka karkashe. Malam, ka ƙara fita muna karatu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ya miƙe tsakanin waɗanda aka karkashe. Faƙala lahu Sa'ad bin Rabe, sai sa ɗan Rabe ya ce, ma sha'anuka? A'a, kai ya na ganga kana yawo cikin wanda aka karkashe? Ƙala, sai ce, ba asanin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ne ya aiko ni, li'atihi bi khabarika, dan in zo mai da labarinka. Faƙala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce, izhab ilaihi, kuma wajen annabi, fa aqra'ihi minni salam, ka karanta mai sallama daga wurina, wa akhbirhu anni qad ta'antu 12 ta'ana, ka gaya mashi inni qad tu'intu, ni an sassokan suka 12, wa anni kad anfastu maqatili, kuma an soke ni inda ba zan rayu ba. Wa akhbir qaumaka, kuma sauran sojoji ka gaya musu, annahu la uzra lahum inda Allah, su sani ba su da uzuri wajen Allah, in qutila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muddin an kashe annabi, wa ahadun minhum hayyun, ɗaya daga cikinsu na raye, ba su da uzuri, sai dai a gama kashe su duka sannan a kashe annabi. Magana ya fito, magana ta yi me? Ta fito. Yanzu akwai ɗan shi'an da yake da uzuri yanzu? Kamata ya kafin a kama Zakzaki, duk ɗan shi'an da ke Najeriya da Nijar da Ghana da Chadi da Kamaru da ku lissafa ku yi ta yi yau a waye gari an me Sai da aka kashe su duka sana kama shi. Amma tsinannu irin waɗannan, kun sallama mutum mutuminku, haka ake yi. An gano wannan da kyau ku? Na rantse da Alkur'ani, kaga Mala Albani da kama shi, shi ya kai kan shi. Mun gano wannan da kyau ku? Wallahi wallahi shi ya kai kan shi. AC ya kira shi ya ce kwamishinan 'yan sanda yana neman ka. Ya ce a ina? Ya ce a Kaduna. Ce ba matsala. Ya da daga Abuja, daga nan ya juya kawai sai ofishin kwamishina. Ya ce ba ni ke neman ka ba, IG ne ke neman ka. Daga nan ya juya mota sai Abuja. Daga na aka yi ta sabalata juye ta waye waye waye, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Innahum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik qutilal. Ƙarshe dai aka rasa me za a kala mai. An gano wannan da kyau ku? Da suka shigo za su kashe Malam Albani, a ya suka kashe shi? A ɓoye cikin dare, ba wanda ya gan, suka gudu. Amma su fa waɗannan da suka kama naku mai gidan, da rana tsaka suka jawo shi suka ɗora shi a baro. Da rana tsaka, kowa na ganin kowa. Yasa kada wanda ya shiga rikici tsakaninmu da 'yan Shi'a, don 'ya'yan kishiya muke. Kar wanda ya shiga. In ga shigan masu ko za ka sha mamaki. Ka bar su kare kansu. To ai hankalin zai tashi sanda suke zagin sabon annabi, kai baka san hankalinmu na tashi ba? Kai baka san wannan ba? Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Iza gaya musu daina kawai. Kuma a yanzu duk wani ɗan Shi'an da yake zaune gida, mai gidansu na hannun hukuma, ku ce na ce shi tsinanne ne. Ba zanga-zanga kawai za su yi harba masu tiya su gudu ba, a tattaki za a ɗauko. Sai mun ɗauko shi, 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 sai mun ɗauko. To kun ji irin mora da za ku ɗauka har Abuja. Mun gano na da kyau ko? Aga suna cewa za mu je Alƙudus, Alƙudus salam, Alƙudus salam. Wannan sai mu ce za mu je Zakzaky, Zazzakin Abuja, Zazzakin Abuja. Mun gano wannan da kyau. Har sai an ji an ɗauko shi. Ya sa mu da suke cewa an kashe Albani, kashe malam, taɓa malam ba kaman kashe Jafar ba ne, taɓa malam ba taɓa Albani ba ne. Eh, mu mun ji daɗi. Duk malamanmu da aka kashe a ɓoye aka kashe su, kuma da aka kashe su tserewa aka yi. Haka ne? Ba mu san wanda suka kashe ba. Har yau ba wanda ya iya jarinta ya ce shi ne. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha fallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Amma ku wanda ku suka yi maku katangan ku ɗaya, kun san su, sun san ku. An gane? Kuna zagin sahabbai, yadda ake zagin sahabbai ba ƙaramin zafi muke ji ba. Yan Shi'a, da za ku yi mana adalci, ku daina zagin sahabbai, ku riƙa zagin iyayenmu. Fadainahum bil arwa bi aba'ina law kanu yuftadau. Inda za a ba da fansa, ku riƙa zagin iyayenmu, ku bar mana sahabbai. Wala ba mu wannan abin da ku ba. Amma ku ɗauko zanga-zanga a titunan Zaria kuna zagin sabon manzan Allah, ba mu yarda da wannan ba. An gano wannan? Ba mu yarda ba, kuma Allah da ba zai ƙara faruwa ba. Ko ba komai dai, shi kan shi titin ya yi albarka kwana biyu. An gano wannan? Kuma duk gwamnan da zai ƙara zama gwamna a jihar Kaduna, ya bari a ci gaba da zanga-zangan zagin sahabbai a jihar Kaduna, Allah kar ka ba shi nasarar cin zaɓen nan. In kuma ya ci zaɓe, Allah kar ka sa mulkin ya tsawo, Allah ka karya gwamnatin. Duk wanda zai bar 'yan Shi'a su gaba da zagin sahabbai, kar Allah ka ba shi daman yi abin arziki. Allah ka sa mai baƙin jini, al'umma su ƙishi.
Allah ka sako mai da Allah wadare ɗinka da Allah wadare ɗin mala'iku da sauran al'ummanka baki ɗaya. Duk wanda yake jin zafin an hana 'yan Shi'a abin da suke na zagin sahabbai, Allah ka tsine mai albarka. Kowaye. Jama'a mun gano wannan? Sabon annabi ka ne Sa'ad ɗan Rabi kaɗai ya ce in har ɗaya daga cikinku yana raye har aka kashe annabi, ba ku da uzuri, ba ku da uzuri. An gane? Za samu manzo Allah ba sai sakaci ba. Duk abin da ya kamata sai sun me Allah sun yi. Wanda ya karanta tarihin da kuka ji Abu Talatal Ansari yana yi, to ga sa ɗan Rabe. Kana tsammanin da zai iya takowa ya zo wajen annabi duk da suka 12 da aka yi mai, zai tako ko ba zai tako ba? To amma ku kun bar mai gidanku kun tsere, su kuma tsayawa suke wajen mai gidansu, amma kuna zagin su. Yau da 'yan Shi'a ne suke zamanin annabi aka je Uhudu yaƙi ya karye, za su tsaya ko za su tsere? Da aka je Hunain aka samu matsala, za su dawo ko za su tsere? Yanzu ba ɗan Shi'a ban ga ce ana neman ku kuma zan ba da sunanka, gudu zai yi fa. Dan a jihar Kebbi wani ɗan Shi'a aka ba mu labari ɗakin awaki ya riƙa kwana. Akwai wani ɗan Shi'an da ya koma yana kwana shagon wani mai shayi, haka ya dinga shan shayi da biredi kuma ba a bashi ba. Akwai ɗan Shi'an da soja ya riƙo wandon shi, ashe tu mazagi ne, ana tafiya yana kwanci tu mazagin kafin soja ya farga sai dai far soja da wando. Haka babban shehinsu ne fa, haka ya tafi tsirara, abubuwan na kaɗa guje. Sojoji suka bi suka ce cage jomo bai fi shi gudu ba. Maganar nan da kyau. Haka ya tsere. Allah waɗauke sarki ya kyauta. Mu ba fitinannu ba ne. Lokacin da aka kama Mala Albani muka je muka je kotu. Dama mu aka yi kantar da mu, bai kantar da mu rigima ba. Da muka je kotu an ba mu belin sai a ƙara kama shi nan take. Muna can Kaduna a bakin wutan. A nan kuma ba na ka zo motar operation yaƙi da waye wajen 20 da wani abu suka kewaye anguwan. Aka je Markas. Daga na aka wuce ina? Aka je Muciya. Ko ba na aka suka yi ba? Nan sun san nan ne ake da awan. Jama'a mun gano wannan? Wanda a wannan lokacin wani ya taɓa samun mu ya ce, kai malam mai shago kuke zuwa nan wajen ana fa neman ku. Muka ce to ai mutunta an kama mu ai. Tunda ka kama Albani kuma mu ai a kama muke. Kuma gudun me za mu yi? To yanzu ma ofishin kwamishina za mu je kuma ya san mu ne. An gano wannan da kyau ko? Duk da aka gama wannan aikin tsaf, aka gama komi, su wa'e wajen kwashe dala suka fi ƙoƙari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.